Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.
Jaruma Nafisa Abdullahi ta bayyana dalilin da yasa ta daina soyayya da Adam A. Zango. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Rafiyatu Bello daga nan Top TV. Shahararriyar jarumar fina-finan Hausa Nafisa Abdullahi ta bayyana cewa sun ɗauki tsawon lokaci ba sa tare da abokin aikinta, wato Adam A. Zango. Jarumar ta bayyana hakan ne a wata fira da ta yi ta musamman da BBC, inda ta ƙara da cewa dama Allah ne ya haɗa su kuma yanzu ya raba su. Kusan shekaru 4 kenan zuwa 5 ba ma tare, kamar yadda Allah ya haɗa haka ya raba, zama ne kawai ya zo ƙarshe, in ji ta. Har ila yau an tambaye ta yaya alaƙarsu take da shi yanzu, sai ta kada baki ta ce alaƙarsu ba ta soyayya ba ce, abokin aiki ne kawai. Idan ba su haɗu a wani guri ba, za su haɗu a wani guri, duk da cewa sun fi yin aiki tare a baya kuma an fi ganin su tare. Sha zargin alaƙar soyayya tsakanin Nafisa Abdullahi da Adam A. Zango, inda aka sha ganin su tare a cikin bainar jama'a da kuma cikin fina-finai masu yawa, wanda suka taka rawar gani tare a matsayin jarumai. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sai ku ziyarci www.hausatop.com ko kuma ku biyo kan shafukanmu na sada zumunta. Mun gode.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausatop.com.